A cikin shirin za ku ji Afirka ta Kudu da Rasha sun yi alkawalin ƙara yaukaka dangantaka tsakaninsu. Tarayyar Turai ta sake ƙaƙaba sabbin takunkumai ga Iran. Babban bankin Najeriya CBN kuma ya ƙaddamar da wani sabon shiri na wadatar da sabbin takardun kuɗi a hannun jama'a yayin da ya rage mako ɗaya daina aiki da tsoffin kuɗi.
Abin da ake ba da 10 tsofaffi, a baka 10 sababbi.
To ƙungiyar dillalan mai ta Najeriya kuma ta yi gargaɗin cire tallafin mai wato a ƙasar zai sa litan mai ta kai kusan naira 700.
Eh, ai haka ne gaskiyar lamari, domin yanzu duk 'yan Najeriya suna shan wannan man a 200 ko da 300 suke sha a wasu gurare da ake ganin ana ƙara kuɗaɗen. To idan aka cire wannan tallafin, man nan sai ya tafi 700, 600.
To za mu ji yadda BBC ta jagoranci muhawarar 'yan takarar gwamna a jihar Katsina. Muna kuma ɗauke da ƙarin bayani kan ziyarar da shugaba Buhari zai kai Legas, kudancin Najeriya a yau ɗin nan. Amma da farko ga Raliya Zubairu da cikakkun labaran duniya.
Ƙasashen Afirka ta Kudu da Rasha sun ce suna son su ƙarfafa dangantaka tsakaninsu bayan ziyarar da ministan harkokin wajen ƙasar Rashar ya kai wa Pretoria. Sergei Lavrov ya tattauna da takwaran aikinsa na ƙasar Afirka ta Kudu Naledi Pandor. Sai dai wasu masu zanga-zanga riƙe da tutar Ukraine sun taru a wajen wurin da taron ya gudana domin nuna rashin amincewarsu. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta ƙi yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Tarayyar Turai ta amince a sake ƙaƙabawa Iran sabbin takunkumai a taron ministocin kula da harkokin ƙasashen waje na EU da aka yi a Brussels. Gwamnatin Sweden ta ce matakan da za a ɗauka za su shafi masu jagorantar murƙushe masu zanga-zangar nuna rashin amincewa da gwamnati a can Iran. Sai dai bata yi ƙarin haske akan matakan da za a ɗauka ba. Shi kuwa ministan harkokin wajen Iran Nasir Kanani ya ce ƙasarsa za ta mai da martani akan duk wani mataki da aka ɗauka a kanta.
استفاده از ابزار فشار سیاسی برای امتیازگیری در
Ya ce amfani da matsin lamba da kafar siyasa domin samun galaba abu ne da Iran ba za ta lamunta da shi ba. A makon da ya gabata ne Tarayyar Turai ta ce za ta saka wasu ƙarin Iraniyawa 37 a cikin jerin waɗanda aka sanya wa takunkumi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta ƙaddamar da bincike akan kisan wani Bafalasɗine mai shekara 45 a makon da ya gabata. Sojoji suka harbe shi a wani wurin binciken ababen hawa da ke wajen ƙauyensa a gabar wato yammacin kogin Jordan. Kafar yada labarai ta gwamnatin Isra'ila ta ce Mr. Kahala ya fusata saboda jinkirin da aka riƙa fuskanta a wurin binciken, abin da ya sa ya ƙoƙarin fita daga cikin motarsa. Daga nan ne rikici ya ɓarke tsakaninsa da sojoji lokacin da ya ƙoƙarin ciro bindigar da 'yan sanda suka yi amfani da ita wajen buge shi, kuma an kashe shi ne a gaban ɗansa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya ya buƙaci wani mai ba da shawara akan ɗa'a mai zaman kansa akan ya binciki shugaban jam'iyyar Conservative. Rishi Sunak ya ce akwai tambayoyi da ke buƙatar amsa akan yadda Nadhim Zahawi ya shawo kan takaddamar da ta shafi harajin miliyoyin dala. 'Yan hamayya sun buƙaci Mr. Zahawi ya sauka daga mukaminsa bayan ya bayyana cewa ya biya kuɗi a bara akan harajin da ake binsa. A wancan lokacin yana riƙe da mukamin ministan kuɗi. Sai dai Mr. Zahawin ya nanata cewa ya yi kuskure ne bisa sakaci, ba wai da gangan ba. Firaministan Japan Fumio Kishida ya ce ƙasarsa na gab da fadawa cikin wani yanayi na ƙaƙanikayi sakamakon raguwa a yawan masu haihuwa. Ya ce matsala ce da ke buƙatar ganin cewa an shawo kanta yanzu haka.
Japan is estimated to have had fewer than 800,000 births last year.
Wakilin BBC ya ce an yi kiyasin an yi haihuwa ƙasa da 800,000 a cikin ƙasar a bara. A shekarun 1970 alƙaluman ya zarce miliyan 2. Sauye-sauyen da suka shafi yawan haihuwa a ƙasar sun sa an samu ƙaruwa a yawan tsofaffi da kuma raguwa a yawan ma'aikata da za su taimaka musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaida Raliya Zubairu da cikakkun labaran duniya daga ofishin. Muhawara kan batun aika wa Ukraine da tankunan yaƙi a taron ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai da ke gudana a Brussels. Taron kuma zai tattauna kan ko za a ƙara tallafin kuɗi ga Ukraine. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashe mambobi na ƙara yin matsin lamba a kan ƙasar Jamus na ta samar da manyan tankokin yaƙin ta samfurin Leopard 2 don taimakawa wajen yakar mamayar Rasha a ƙasar Ukraine. Yayin da yake magana lokacin wata hira da manema labarai ta wayar tarho, jami'in yaɗa labarai na fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce takaddamar da ke faruwa a tsakanin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai kan aikewa da tankokin yaƙin ya nuna cewa wasu ƙasashe mambobin na ɗiga babbar ayar tambaya game da rawar da ƙungiyar ke takawa akan Ukraine.
Ну, смотрите, вся вот эта юридическая эквилибристика, которую мы наблюдаем.
Ya ce wannan mataki kan yanke hukuncin da ya dace da waɗannan musayar yawu tsakanin manyan ƙasashen Turai abinda yanzu muke shaidawa ne. Tuni wasu ta riga ta yi wa Berlin barazana wajen ware kanta da sauransu. Duka waɗannan na nuni da cewa fargaba tsakanin ƙasashe mambobin
Kwamitin na NPC ya gudanar da wannan taro ne a birnin tarayya Abuja don yin jan kunne ga 'yan takara masu yi magana da yawunsu da kuma magoya bayansu da ke amfani da kalmomi mara daɗin ji da su guji ci gaba da yin furuci da ka iya jawo rashin zaman lafiya a lokacin zaɓen watan Fabrairu mai gabatowa da ma bayan zaɓen, ta hanyar bayyana manufofinsu ga masu jefa ƙuri'a a maimakon yin zage-zage na cin mutuncin juna. A yayin taron an tattauna muhimman batutuwa da suka jibanci samun mafita ga koke-koken 'yan takara, yin adalci ga dukkaninsu da kuma tabbatar da cewa an gudanar da sahihin zaɓe ta yadda dukkan 'yan ƙasa za su yi alfahari da shi, kamar yadda mamba a kwamitin NPC kuma shugaban gidan talabijin na Channels Dr. John Momoh ya shaida mana.
Main objective is for us to be able to come together as Nigerians and ensure that the electoral process is one that we'll be very proud of.
Kazalika a yayin taron an ɗan sami gama sakamakon yadda kwamitin ya ƙi baiwa wasu 'yan takara dama su yi jawabi saboda rikicin cikin gida da suke fama da shi, inda aka ba su dama da su sasanta tsakanin su kafin taro na gaba, kamar yadda mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar tsagin jam'iyyar ADC Ahmad Buhari ya bayyana.
To mu kan mun yarda da cewa babu yadda za a samu ci gaba in ba tare da an bi adalci. Yanzu da muka fara magana aka nuna cewa fatin mu na wato akwai crisis ɗin chairman da lokacin shi ya riga kure, wanda aka ce ya fita, kotu ma ta riga ta sauke shi. Amma kuma da muka fara magana, General Abdulsalam Abubakar ne nuna cewa fati na da matsala, saboda hakan nan ba za a ba mu yi magana. To irin wayannan ƙananan abubuwa suke dan tada damuwa kafin lokacin zaɓe. Organizers kamar irin su INEC da kuma kwamitin na zaman lafiya ya kamata su ma su yi adalci yadda ya kamata. In suka yi adalci, ba abin da zai faru, in Allah ya za a yi abin a kwanciyar hankali.
A nasa ɓangare ɗan takarar jam'iyyar Action Alliance Dr. Hamza Al-Mustapha ya yi ƙarin bayani akan abin da ke faruwa a cikin jam'iyyar su.
A jam'iyyata a gaskiya babu matsala tsakanin abin da kotu ta ce da kuma tsakanin girma da hukumar zaɓe take da shi. A yanzu haka zan ce kwana ɗaya biyu za ki ji cewa an gama. To daga sun gama an sa stamp, ina ganin Monday ko Talata shine za mu shiga hanya. Amma in ba mu magana an tantance wannan ba a shari'ance, to mun yi kuskure. Fatan mu shine a yi wa kowa adalci, shi yasa ban fita ba. Fita ta ba ta da kyau in ba a yi wa kowa adalci ba. Ni na gaya miki waɗansu na cewa lokaci ya ƙare, amma a kwana 21 a namu lissafin za mu iya kara ɗaya Najeriya da hikima. Fata na shine a yi shi cikin zaman lafiya, a yi shi a tsarin doka, a tsare haƙƙin mai kaɗa ƙuri'a, haƙƙin talaka, musamman wanda suke karkara.
Gudanar da wannan taron dai baya rasa nasaba da irin furuci mara daɗin ji da 'yan takara da magoya bayan su suke yi a yawancin lokacin jawabi idan suka je gangamin yaƙin neman zaɓe, inda limamin ɗarikar Katolika na jihar Sokoto Bishop Matthew Kukah ya yi kira ga 'yan Najeriya su guji yin faɗa da juna a daidai wannan lokaci.
Muna kiran 'yan Najeriya da babban murya, wannan ƙasar mu ce, ba wani zai gyara mana ba, mu za mu gyara ƙasar mu. Allah ya ba mu abubuwan da muke buƙata don mu jadin zaman mu. Muna kira ga manyan mutane waɗanda Allah ya ba su iko su tabbatar da cewa zaɓe ba abun fada ba ne.
Ita ma ƙungiyar Compatriot da ke da mambobi a duk sassan Najeriya, ta bakin mamba Dr. Hakim Baba Ahmad, ta gana da kwamitin zaman lafiya a gefe guda.
Mu ma mun zo mu yi taro ne da 'yan kwamitin zaman lafiya, mu nuna musu goyon bayan abin da suke, sannan kuma mu shirya inda mu da su abubuwan da za mu yi mu taimaka mu rage fitintunun da ke faruwa, sannan mu tabbatar cewa an yi zaɓe sahihi babu tashin hankali. To shugabanni dai da abin da za su faɗi da abin da za su yi su suke nuna hanya, su abin da za su faɗi da abin da za su yi ya zama karɓaɓɓe kuma ya cancanci waɗanda suke nema mu ba su amanan shugabanci. Mabiya goyon bayan su su sani wannan ƙasar ta 'yan Najeriya ne, ba za mu yadda wani ya kunna ma Najeriya wuta a tafiya bar mu ba.
Kwamitin da zai gudanar da taron rattaba hannu akan yarjejeniya ta ƙarshe kafin a gudanar da zaɓen a ranar 18 ga watan Fabrairu mai zuwa, wato kwanaki 7 kacal kafin a gudanar da babban zaɓen shekarar 2023. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.